Saboda in ka ɗauko 'yan jam'iyyar rogo ka haɗa su duka, ban yi tunanin akwai mai cin ward ɗinsa ba a cikinsu, balle ci local government ɗaya.
Kaddara jam'iyyar APM ta yi nasara a kakan zaɓen shekara ta 2027.
Ta yaya ta yi nasara?
Ta kada jam'iyyar
Ba ma da ta yi nasara ba. Gabar wannan magana wai jam'iyyar mai rogo ta yi nasara a jihar Bauchi, babu ita.
Masu kallo da sauraro, muna jan hankalinku cewa dukkanin ra'ayoyi ta cikin wannan shiri ba lallai ya zamto daidai da ra'ayin kafar sadarwa ta LYB ba. Wannan ya yi daidai da tanadin 'yancin faɗin albarkacin baki kamar yadda sashe na 39 na kundin tsarin mulkin tarayyar Najeriya na shekarar 1999, kamar yadda aka yi wa kwaskwarima, ya bai wa kowane ɗan ƙasa dama. Sai a biyo mu don jin wannan tattaunawa ta kafar sadarwa ta LYB.
To madalla, masu tare da mu, barkamu da wannan lokaci, muna fata ana cikin ƙoshin lafiya. Kazalika za ku iya sauraron mu a www.radiolyb.com.ng ko dai sauran shafukan sada zumunta na Twitter da aka fi sani da X, a Instagram, YouTube ko kuma Facebook. Sunana Abdulrahman Bala Katsinawa, tare da baƙonmu ɗaya daga cikin matasan 'yan siyasa a jihar Bauchi, Prince, barka da kasancewa da mu.
Yawa, alhamdulillahi, barka dai.
Masha Allah. A lura da matsayin ku na 'yan jam'iyyar APC, batutuwa da yawa sun faru, kama daga siyan fom ɗin nan har zuwa yau da ake fara zaɓen fidda gwani ƙarƙashin jam'iyyar APC a majalisar wakilai ta tarayya. Shin a yanzu haka halin da ake ciki, ƙarfe 5 da wani abu da sauransu, har yanzu akwai al'umma a rumfunan zaɓe wanda suka mata da matasa suna jira, amma babu labarin.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Ko a yaushe a mazauninmu na matasa 'yan siyasa wanda muka jima a cikin harkar siyasan nan, wanda muka ga abubuwa da ya faru a jam'iyyu da yawa tun daga 99 har zuwa yau. Ba abin da ya faru a siyasar Najeriya wanda ba mu fahimci yadda yake ba, kuma wanda ba mu san yadda aka yi shi ba. Yana daga cikin abin da ya sa kwanaki can na yi magana na ce akan cewa wannan primaries da ake so a yi ƙato bayan ƙato in, na ce zai jawo matsaloli da yawa. Na farko na ce zai jawo discouragement a wurin 'yan jam'iyyar APC. Ganin cewa na fito in zaɓi wanda nake so in zaɓa, amma ba a yi zaɓen ba, ko kuma ba a bani dama aka zaɓe shi ba. Shi yasa muka yi ta agitating akan cewa a yi consensus. Consensus in nan idan an zauna shi ne dole duk wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sa aka zaɓa a consensus ba, Allah ya riga ya shi ne shugaba.
Eh, Prince, ban katse ka ba, amma baka cikin 'yan takarkaru da suka ya kamata su ba da wannan ba'asi da sauransu. Kuma yin hakan, kana ga bai karya da salo da kuma yadda demokradiyya za ta tafi ba?
Ai dama system in aka ce consensus ko aka ce direct primaries. Amma step na farko aka ce idan an consensus ya gagara sai a je direct primaries. Abin da ke so faɗa na yanzu, kaga idan consensus aka yi aka fahimci juna, ba dai kawo gaba ta siyasa kamar yadda da aje a yi direct primaries ba. Yanzu idan consensus ne aka yi na takara, ai da na mai agreement, mun yadda wane ne Allah ne ya zaɓe shi. Sannan kuma wataƙila an yi consensus ɗin nan, to ni na sayi form, da mayar maka da kuɗin form ɗinka. Na sayi abu kaza, da a mayar maka da kuɗinka. Kaga sai mu ji daɗi mu zo mu goya maka baya. To yanzu a misali gashi an fito direct primaries ɗin.
Ba a yi consensus ba, direct primary, har yanzu ana jira.
Ba a yi consensus ba, fito direct primaries. Sannan kuma duk inda ka tafi, inda da a je a ce an yi, ba malaman zaɓe, ba kowa. Ni akwai inda na zaga ma an je ga mutane 30 ne suka gama ihunsu suka watse suka tafi abunsu. Wurare da yawa idan ka je tun safiya mutane su fito, wani ma ana ta yawo a rasa inda za ka je.
Hakan ba zai fusata 'ya'yan jam'iyyar APC ba?
An riga an fusata ai. An fusata because abin da muka hanga kenan muka yi ta magana akai akan cewa a zauna a sasanta a haƙura, duk wanda Allah ya ba dama ya bashi. Amma yanzu wasu sun zo sun kashe kuɗi, wasu sun fito tun safiya, wasu sun fito tun rana, wasu sun kai yamma, an je an taru a yi ne da a yi ƙato bayan ƙato, babu malaman zaɓe, babu kowa. Kuma in baka manta ba na faɗa a mazaunin mu na wanda muke da experience a harkar siyasar nan, na faɗa na ce mutane su sani fa, duk wanda ake so in nan ko an zo an yi ƙato bayan ƙaton nan, ka sani wanda ake son nan fa wallahi shi da aka kawo. A Najeriya muke fa, kuma muna ganin da ake siyasar Najeriya.
Za mu ce jam'iyyar APC ba ta ba da dama ko 'yanci ma 'ya'yanta.
Ba jam'iyyar APC ba, jam'iyya duk ta jam'iyya ta Najeriya haka take. Ita fa mutum ko mun ki gaskiya.
Muna magana kan jam'iyyar APC.
A wai ba jam'iyyar APC bane kadai ba, jam'iyyar babu irin wannan problem mu, especially yau da a ce jam'iyyar APC muna da gwamna a jihar Bauchi, da abubuwan ba ta kai haka ba. Gwamna na iya ce kai wane ka haƙura, kai wane, kai wane ka haƙura, amma sakamakon cewa babu jam'iyyar APC, ba ita take da gwamna a jihar Bauchi ba, shi yasa ga matsaloli da yawa suka zo suke faruwa. Amma mu abin da muke kira ga 'yan jam'iyya ta APC da waɗanda suka yi takara da mu 'yan jam'iyyar APC shine mu saka jam'iyyar a cikin ranmu. Duk abin da ya faru mu dawo gida mu zauna a ɗinki. Kuma ina kira ga ita jam'iyya ta jihar Bauchi da shugabannin jam'iyyan jihar Bauchi cewa in Allah ya sa duk an gama wannan magana da ake na direct primaries da committee, sole a reconciliation committee, a zo a zauna, wanda aka san an musu ba daidai ba a ba su haƙuri.
Prince, babu kato bayan kato, babu sasanto, an yi naɗi kenan da a ce za ko naɗin ake ƙoƙarin yi.
A'a, yanzu kan ko ma me da ya riga an yi, ko ma me da ya riga an yi. Ka zaga, na zaga, mun je inda ya kamata a yi zaɓen nan, mun je, mutane sun cika, babu malaman zaɓe. Kuma kai ka sani, ni na sani, dole yau ko gobe ko jibi ko gata za a zo a fito da sunan wasu a ce su suka ci. Wannan jazaman ne, ka san haka da ta faru. Shi yasa tun farko muka hanga irin wannan matsalolin, muka yi ta agitating akan cewa akwai a yi consensus ya fi wannan direct primaries. Shine magana na gaskiya, saboda direct primaries ɗin nan da ta kawo mana matsaloli da yawa a cikin jam'iyyar nan.
Amma ya nuna cewa kamar kuna goyon bayan tsohon gwamna cewa a bashi takarar nan, kaga ba tare da duka an kare wasan ko can ka'idoji da sauransu.
So ka san wancan hira mu kamun wannan tambayan. Yau dan tsohon gwamna MA Abubakar ya zo ya yi takara, an goya masa baya, ba laifi bane, dan jihar Bauchi ne, dan jam'iyyar APC ne.
Na kun ce a rubuta a bashi ne ba tare da wani abu.
Amma ni abin da nake so abin nake so ni abin nake so in gaya maka shine ni ina da shugaba a wannan siyasa, ina da jagora na a wannan tafiya, Farfesa Muhammad Ali Pate.
Waye jagoranka?
Kuma na gaya maka a wancan hirar mu cewa duk wanda Ali Pate ya ce mu yi fa shi da mu a jihar ni jihar Bauchi.
Ali Pate ya ce kai MA ne?
Ali Pate ya ce in MA ba. Ali Pate bai ce ai kowa ba tukun. Lokacin da za a ce a zo a yi na nan zuwa. Ali Pate har yanzu bai bamu directive ba, saboda menene? Muna jira mu ga abin da za ta kasance. Yau idan Allah subhanahu wata'ala ya sa ba a zauna an samu mafita har kan consensus na gwamna ba, dole in an zo issue na maganan ƙato bayan ƙato, a nan ne da a bamu directives ku je ku yi wani. Amma ina mai tabbatar maka, ka rubuta ka aje, yadda kaga ake yin na yau
haka za a yi na sanatoci.
Haka da a yi na ran Monday, na gwamnan ma haka da a yi shi.
Da 'yan majalisun jiha.
Because dalili shine maganan ƙato bayan ƙato fa ba zai yi ba. Mu faɗa kanmu gaskiya, kanmu yaudari kanmu. Ni ina kira ga 'yan takarkarin Senate, ina kira ga 'yan takarkarin State House of Assembly, ina kira ga 'yan takarkarin gwamnati su zauna su yi consensus, su haƙura su bar wa mutum ɗaya fa shine mafita a gare mu. Amma ina mai tabbatar maka yadda kaga ake A'a, ka fahimci me na gaya maka.
Ba demokradiyya ba kenan, Prince.
Ai na ce maka two option ne, aka ce consensus or direct primaries. Ina da ba a sasanta, kakan je kotu ma a ce ku je, in case na gida ne a ce ku je ku sasanta, in ku kasa sasantuwa ku dawo kotu. A kotu ma ake haka, balantana a siyasa. A kotu ma fa ana yi, sai a ce wannan ku je ku sasanta, in ya gagara ku dawo kotu, a bada dama na sasanci. So kowace jam'iyya akwai haka. Aka ce consensus, me consensus ɗin nan? Mu zauna mu tattauna me da mu bar mutum ɗaya, sai fa ya gagara ne ake zuwa direct primaries. In ya gagara ne ake zuwa direct primaries. Yanzu jam'iyya mai alamar rogo ba consensus suka yi ba? A su ma da suke da gwamnati consensus suka yi. Kage inda aka ce maka an je an yi primaries tsakanin wai wa sunan shi Yakubu PhD da Faruk Mustapha ne? A ina aka yi primary election? Consensus aka yi.
Amma nuna cewa in aka tafi fagen babban zaɓe a shekarar ta 2027, jam'iyyar APC za ta samu gagarumin bore kenan, misali yadda ita jam'iyyar APM
Ai ni ina mai gaya maka, ka rubuta ka ajiye, bi iznillahi in Allah subhanahu wata'ala ya kai mu da lafiya, ai jam'iyyar APC ma isa ta kafa gwamnati a jihar Bauchi. Saboda ganin halamun da ake, ka duba waɗanda jam'iyyar APM mai halamar rogo ta tsayar. Ta tsayar da PhD da chairman na Bauchi Local Government a yanda ake harsashe a matsayin deputy governor. Sannan kuma muna harsashen watakila jam'iyyar APC ta tsaye da Haliru Jika.
ADC.
ADC, sorry. Sannan muna harsashen watakila jam'iyyar PDP ta sai da Sufi, ko? Ko ba shi ne ba? To ni A to a cikin wayannan ka ga waya mai cin zaɓe.
A, ni ban sani ba.
Jam'iyyar APM dai in ka duba, ina mai tabbatar maka.
A cikin 'yan takarkarin jam'iyyar APC, waye mai cin zaɓe in aka tambaye ka?
Ai duk wanda ka tsayar mana a jam'iyyar APC, ina mai tabbatar maka in dai wa'annan 'yan takarkar da gani ne zai ci zaɓe. Saboda in ka ɗauko 'yan jam'iyyar rogo ka haɗa su duka, ban yi tunanin akwai mai cin waɗinsa ba a cikinsu, balle ci local government ɗaya.
Kaddara jam'iyyar APM ta yi nasara a kakan zaɓen shekara ta 2027.
Ta yaya ta yi nasara?
Ta kada jam'iyyar
Ba ma da ta yi nasara ba.
Gabar wannan magana wai jam'iyyar mai rogo ta yi nasara a jihar Bauchi, babu ita. Ba ta yi nasara ba. Don yan takarkar ne za ta yi nasara ta yaya? Ha ba.
Amma suka yi nasara, za ka bi su?
Ba ta yi ba ba. Nasara babu shi a wannan harka. Mu fa 'yan siyasa ne. Na nasara a nan wajen? Na nasara? Ka ɗauko ɗan Karofi a gwamna, ka ɗauko ɗan Kofan Dumi a deputy gwamna, ka ɗan anguwa ɗaya. Ana maganar jihar Bauchi, ina nasara? Shi ciyaman mai ciyaman na Bauchi Local Government ne da ya ci anguwansa, ko kuma shi Yakubu ne da ya ci Karofi? Ballantana ana magana local government 20. Ai a Bauchi aka haife shi, a Bauchi ya girma, a Bauchi ya tashi. Kamar wani maganar Bauchi North. Duk inda ka shekara 10 a wuri, a dokan ƙasa ka zama ɗan wajen. Yakubu a Bauchi aka haife shi, a Bauchi ya tashi, a Bauchi wayansa, a Bauchi aka waye shi. Iyayensa suka fito daga Bauchi North. Yakubu a Bauchi aka haife shi, ɗan Bauchi South ne. A nan ya girma, a nan ya tashi, a nan ya waye, a nan ya aiki shi, a nan aka san shi. Ɗan Bauchi South ne, kar mu yaudari kanmu. Shine magana na gaskiya kawai. Ka haɗa 'yan Bauchi South da 'yan Bauchi South takara. Ba representation a Bauchi North, ba representation a Bauchi Central.
Idan wannan abu ya faru da na majalisar wakilai ya faru a sanatoci, me kake hasashe?
To, ni abin da nake harsashe, shi yasa na harsashe damuwa. Na harsashi yamutsi.
A jam'iyyar APC?
Yes. Shi yasa ka ji nake ce bayan wannan ya kamata ita karar kanta uwar jam'iyya ko jam'iyya na jiha a zo a yi reconciliation committee. A zauna, a ba mutane haƙuri, a zo a haɗa kai a tafi ga baki ɗaya. Shi ne dai kai mu ga nasara. Kuma na san bi iznillahi da ai haka. Saboda menene? Duk wanda suke takarkar nan duka don san jam'iyyar APC da kishin jam'iyyar APC, shi yasa su suke takara a ƙarƙashin jam'iyyar APC.
Muna matuƙar godiya, Prince. Mun riga da mun cinye lokacin mu, sai dai makon gobe insha Allah.
To alhamdulillah, masha Allah.
Muna matuƙar godiya da wannan ziyara, Allah ya kai ka gida lafiya. A madadin hukumar gudanarwar rediyo da talabijin na LYB, sunana Abdulrahman Bala Katsinawa, mu huta lafiya.